Wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na ji daɗin haɗuwa da ku a nan waje, kuma ina muku addu'a Allah ya sanya alkhairi da albarka ciki. Na biyu, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muku nutsuwa a cikin maganan da za mu yi na ƙanƙanin lokaci, kuma Allah ya sa fahimta a ciki. Ku taya mu addu'a Allah ya sa abin da muke muna yi don Allah. Allah ya cire mana riya, Allah ya cire mana hasada, Allah ya cire mana mugunta, Allah ya cire mana son kuɗi. Domin a duniya babu abin da yake kawo kuɗi wa Turawan duniya kamar abu biyu: makami da magani. Shi yasa za ku ga yanzu an samu jarabawa, kowa in ya iya Larabci ko ya san kalmomin magani na Larabci, sai ya shiga gidan waya, sai ya sa babban riga, ya sa hula, ya dinga ƙirƙiro abubuwan da hankali ma ba zai kama ba. Kuma wallahi laifinku ne, malam, wallahi laifinku ne. Ya kamata a ce duk wani Ahlus Sunna yana da cibiya da yake kula da almajiransa da mabiyansa na masallaci da na unguwa. Amma kuskuren da aka yi, malaman da sai suka haɗa da'awarsu da magani, sai ake cewa malaman tsibbu, sai Bahaushe ya ce tsubbu. Ai Imamun Shafi'i, Shehul Islam Ibn Taimiyya ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abu biyu ya yi a lokaci ɗaya. Ya ce manzon Allah ya ba da addinin Musulunci kuma ya ba da magani. Shi sa Al'imamu Shaukani ya ce Imamu Shafi'i kusan a rayuwarsa sai da ya koma harkan ba da magani, har malamai suna zarginsa ya bar karantarwan addini ya koma harkan magani. An danna wannan fa. A lokacin sai ya ce dalilinsa guda ɗaya ne: mabiya a lokacin sun koma shan magani wajen Kiristoci, yana tsoron kar a gurɓata musu aƙida da tarbiyya. Ko dan in bar karatun nan tafi, ana ba ku haƙuri kuma kun mai da wajen kasuwa. Sai kun gama kun nutsu mu ci gaba da karatu. Kun gama? Kun gama? Sun gama? Ha? Saboda haka wajibi ne duk wani malami mai karantar da addini ya zama a masallacinsa da makarantarsa yana da ofishin da ya buɗe don ɓangare guda uku. Ɓangare na farko shine tantance cututtukan da ke alaƙa da aljani, a bambance wannan aljani ne, wannan sihiri ne, wannan ba sihiri ba ne, cutar kambun baka ne, wannan ba cutar kambun baka ba ne, cutar hasada ne, wannan ba cutar hasada ba ne, tsaban olsa ce ya kada ita take birgima kamar mai aljanu. A ciwon mara na infection take da shi take wahala, ake cewa kamar aljani. A cikinta yake yawan zuba saboda tana da tsananin cutar sanyi, ake cewa tana da namijin dare ashik. Duk wannan ya kamata a ce muna da su. Kuma abin da zai baka mamaki, sai mu shekara 10 muna karanta da tauhidi, akan rashin aihuwa sai a rushe aƙidan ɗalibarka na shekara 10. Saboda aka kira gare ni na farko, kai, ‘yan agaji, ku daina surutu mana, ku yi haƙuri. Sai kun nemi waje kun zauna, kar ku kasa mana karatun waje biyu ne.
Ku samu ku zauna.
Idan sun zo ku dinga ba su waje su wuce su zauna mana kawai. Matan Hausa Fulani sai haƙuri fa. Layi. Allah ya shirya da muka. Na farko ina so nan yi magana akan cututtuka guda biyu zuwa uku. Ɓangaren maza dole zan yi magana abin da ya shafe su, ɓangaren mata. Jarabawan da muka samu shine Allah ya jarabe mu da cututtukan da muka kasa samun maganin da zai warkar da shi, sai aka jarabe mu da 'yan damfara da sunan masu magani. Kuma abin takaici da bakin ciki, Mata sun shiga rigan addini, sun shiga rigar sunna, sun koma suna magana na batsa da fasadi da sunan addini. Kuma babu waɗanda suke wannan barna sai waɗanda suka shiga riganmu na ahalus sunna. Ba za ka taɓa jin matan ɗan wani aƙida wanda ya ci karo da sunna ta tara mata tana maganan batsa da fahishatul kalam, wallahi sai matan da ta yi siffa na ahlus sunna. Har kaga sun tara mata suna kwatanta musu yadda za su kwanta da namiji, suna kwatanta wa mata yadda za su yi wanka da mazajensu, wai har mace tana gwada wa mace yadda za ta shafa wa mijinta mai. Wadda wannan kalmomi ya saba ma tunani, ya saba ma tarbiyya na manhajin ahlus sunna. Kuma abin ɓacin ran, duk wannan darasin da ake yin, 'ya'yansu suna wajen 'yan shekaran da ba su kai su fara jinin al'ada ba. Duk lokacin da suke wannan maganganun, 'ya'yansu 'yan mata waɗanda suna dab da aure sun samu kansu cikin waɗannan maganganu. Kuma abin bakin ciki da ɓacin rai, babu wacce yau za ta aurar da 'yarta take shiga da fita ta sama mata maganin mata sai matan da ta fahimci sunna. Matan ahli sunna ita ce za ta aurar da 'yarta, yau ta nemo wannan, gobe ta nemo wannan. Kuma duk wannan fitinan a jihohi guda uku ake yi. Na farko Sokoto, na biyu Katsina, na uku Kano. Kano ita hedikwata ce. Shi duk in shaidan zai busa ƙaho, in dirama ne Kano, in maganin batsa ne Kano, in damfara ne Kano, in kuma an su mutanen kirki ne. Kuma abin da ya tsayar da garin nan shine karanta Alkur'ani da taimaka ma bayan Allah. Shi yasa zaka ga duk wanda ka same shi, in asalin dan cikin garin ne, dattijo wanda ya san addini, zaka ga rayuwarsa kashi uku ne: daga gidansa sai kasuwan Kurmi, ko ya tura keke ko ya tafi a kafa. Kuma duk abin da yake, ana kiran sallah zai tashi, kuma bai dai sallah ko ina ba sai a masallacin sarki. In ya gama sallansa na magariba, zai jira isha'i, daga nan ya tafi a kafa. Kuma ko wazifa yake a matsayinsa na ɗan Tijaniya, wallahi ba za ka je yana ɗaga murya, yana buga ƙirji, yana faɗan kalmomi na batsa ba. Ko ba za ka same su a gidan da ake mutuwa suna surutu ba. Ashe kaga waɗannan za mu kyautata musu zato, wani abu ne kawai suka kuskure saɓanin abin da muke tunanin shine daidai na shari'a. Saboda haka dole mu kyautata wa junanmu zato. Na biyu kuma, mu gane cewa harkan magani, in ahli sunna suka riƙe shi, za su samu gabar da za su taimaki junansu. Yanzu ɗauki misali, matan da suka yarda cewa ba za su zauna da mazajensu lafiya ba sai sun sha magani. Kaga wannan matan da ita da dabba bambancin su kawai tana numfashi ne, tana magana. Ai mu duba magabata cikin salaf, Ummu Atiya da sorry, Kansa, mata ce cikin matan musulmai, bayar Allah. Karanta littafin Ishratin Nisa min al-Alifi ila al, da aka tashi bayani a cikin mata, ko cikin littafin Nisa wa Haular Rasul, wannan mata Khansa tana daga cikin matan da ta ba da gudumawa musulunci. Kuma in ana buga misalin matan da ta ɗauki yarta ta kai ta gidan miji ta mata khutba, tana daga cikin matan da ake buga misali da ita. Amma lokacin da za ta aurar da ita, maganin mata ta bata? Shin wadda ta zo mata wasiya ko waliya aina yarta, shin maganin mata aka zo aka yi talle? Mutum abin da Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take kwatanta wa mijinta har hawaye na fita a idanta. Ta ce ita fa daga fitowa da ita zuwa daga gidansu zuwa gidan mijinta, daga shigowa ɗaki, ba abin da take kallo sai tana kallon tashin alkiyama. Sai na Ali ya ce, me ya faru? Yau ranan angwanci, yau ranan amarci, har ma kike bujiro min da mutuwa? Ta ce lokacin da mahaifina ya umarce ni in je in yi wanka, da mata suka kai ni na yi wanka na fito, sai ɗauko su sutura sai ya bani na sa. Da ya bani suturan nan na sa, sai aka rako ni, aka rako ni, aka shigo da ni gidanka, aka shiga da ni ɗakinka, sai aka rufe, sai aka yi sallama aka tafi. Ana wucewa ina jin sautinsu, ina jin takalminsu, can kuma sai na ji sallama, sai na ganka. Sai nake kaddarawa wancan lokacin da na shiga banɗaki kamar mutuwa ne ake mun wanka, lokacin da mahaifina ban sutura kamar likkafa ne aka samu, lokacin da aka rako ni gidanka ji nake kamar ana rako ni makabarta, lokacin da aka shigar da ni cikin ɗakinka ji nake kamar an sa ni a kabari, lokacin da aka tafi ina ji kamar abin da Annabi ya ce, iza wudiya al-abdu fi qabrihi wa tawalla anhu ashabahu, idan aka binne bawa a cikin kabari yana tafiya yan uwansa yana jin sautin ne takalmansu. Nan ne wasu malamai suka yi tawili suka ce babu laifi a shiga makabarta da takalmi. Sai Imamu Albani ya ce a'a, ai siyarwar da Allah ya ce zai jiyar da su, ko a bakin gate ɗin makabarta aka ajiye sai Allah ya jiyar da su tunda sun bi sunna. Hadisin Bashir bin Abi Qasasa, Annabi ya yi tsoratarwa da tsawa Cewa a cire takalmi, da ka taka kabari gara ka taka garwashin wuta. Ta ce shigowar da kai cikin ɗakin nan, sai na ji kamar mala'ikan mutuwa ne zake cewa, "Wane ne ubangijinki? Menene addininki?" Amma a daidai wannan lokacin ake haɗa magunguna na jagwalgwale, wai in banda fitsara da rashin kunya, a dafa nonon raƙumi da kaza a ci. Akwai daɗi kuma? Nonon raƙumi fa a dafa shi da kaza, ai jagwalgwale ne ma wannan. Wai a sa shi, a sa riɗi, a sa waye. Kawai an mai da ku 'yan ƙwaya, an lalata muku tunani, an raina ku. Duba littafin Dr. Abdurrahim, littafin da ya yi ba a kan annishadu wal quwa wa shifa fil aqdiyya, littafin Abu Marwan Andalusi, yace duk abin da mace za ta yi a duniya, wallahi kar ta wuce abu guda biyar. Aka ce menene? Yace ta ci abinci mai kyau. Na biyu yace kar ta kuskura ta zama ƙazama, ta zauna tana ɗaga zani ana jin wari a jikinta. Yace kar ta dinga tafiya kuma tana tada ƙura, ƙura da gumi na shiga tsakankanin cinyanta. Kar ta kuskura bakinta ya zama ba ta wanke shin za ta kwanta. Sai malamai suka ce, to menene ya kamata mace ta ci wanda zai gyara mata jiki, gashinta ya zama yana sauka, fatarta ta yi kyau, hancinta ba zai cika ba amma idanta zai haske, fatar jikinta ya yi kyau, cutar jikinta ya tafi? Sai suka samu saɓani, amma ni na fi tafiya da ɗayan wanda suka ce a ci apple guda 12 na wata 3. Kullum ka saya mata apple guda 12. Ni na fi yadda da haka, na wata 3. Yayi kaga sai da ci biyu da safe, guda 12, huɗu da safe, huɗu da rana, huɗu da yamma. Nawa? 12. To idan hakan ba zai yi ba kuma sai a rage ya dawo shida. In hakan ba zai ba sai a rage dawo uku. In hakan ba zai ba sai a rage dawo biyu lokacin da za ta kwanta. Suka ce wa min fawaidaha, shi apple daga cikin fa'idarsa shine yukhaffifu cholesterol, duk wani kitse da yake cikin jikin mutum yana tafiyar da shi, hatta uric acid yana rabuwa da shi, hatta amradul qalb, matsalar zuciya da kitsen zuciya duk ana samun sauƙi. Kuma ya kasance tanzif dam, yana tsabtace duk wata cutar da take cikin jini. Ashe in kina cin apple, asalin organic apple, ba irin apple namu na kazanta ba, ashe zaki kula, zaki kuɓuta daga cuta guda uku. Ba za ki samu malaria ba, ba za ki samu typhoid ba, kuma asalin za ki samu abu guda uku na sinadari: za ki samu calcium, za ki samu zinc, za ki samu iron, za ki samu vitamin K. Aka ce waɗannan sinadarai da suke ƙarfafa ƙashi. Shi yasa ko yanzu kana da dattijuwa tana ciwon kafa, in ka samu apple aka yayyanka shi aka zika shi a ruwa ya kwana, in ka bata ta shan, Allah da ciwon kafa da gwiwa ya tafi. Shi yasa apple yana da girma sosai da sosai. Shi yasa za ku ga ba kowane gida ma ake cinsa ba, sai gidan da ba a saban Allah. A to ai arziki, abin da yake dawamar da arziki bautan Allah, abin da yake koran arziki kuma saban Allah. To magana akan abin da ya shafi mata, hankalinmu ya tashi kwanakin baya, muka yi tunani ina ne za mu zauna mi nazari, sai Allah ya haɗa mu da Malam Hamza. Domin babu inda ya zama ƙalubale gare mu, duk wani ahli sunna ba inda ya zama masa ƙalubale a arewacin Najeriya kamar Kano. Idan Kano Allah ya tsabtace ta, duk wani ahli sunna ya samu gata. Idan Kano aka samu jarabawa, duk wani ahli sunna yana cikin jarabawa. In kai baka ciki, dan uwanka na ciki. To sai muka gane cewa duk wata matan da tafi ƙarfin iyayenta ko tafi ƙarfin garinsu ko aka kore ta daga garinsu, Kano take zuwa, ta zo gidan zu sai ta buɗe shago, shagon kuma maganin mata suke buɗewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai muka ga wannan ba ƙaramin fitina ba ne, domin kalaman da suke yi a social media kalmomi ne na batsa, kalmomi ne da yake gayyata mutum zuwa faɗa da Allah, kalmomi ne da yake jan mace zuwa ta zama fasika. Sai muka ga suna yawan tallasa ce wai maganin sanyi. To menene sanyin nan?
Menene a bincike na likitoci na zamani? Menene a bincike na likitoci na addini? Muna da Dr. Abdurrahim, muna da Sheikh Abdurrahman Khalid, muna da Dr. Ismail Abdurrahman, muna da babban malami Abu Marwan al-Andalusi. Duka malamai ne da suka yi rubutu akan masail na mata, kamar yadda aka samu a Sheikh Saleh Al-Uthaymin ya yi rubutu akan addima'u tabi'i, kamar yadda aka samu Sheikh Saleh Fawzan al-Fawzan ya yi rubutu akan ahkam taktaksu bil mu'minati. Duk waɗannan malamai ne da suka duba. To su kuma wancan sai suka yi bincike kamar yadda Imamu Maliku ya yi bincike sosai akan matsalar mata masu jini. Su kuma suka ɗauki cututtukan ne ke damun mata, ya hana ta aihuwa, ya hana ta ƙiba, ya hana ta lafiya, ya sa ta bayan, ya sa ta rama, ya sa ta kaza. Sai suka ɗauki cutar sai suka sa ta a faranti. Kowanne sai da suka ga menene illata, wani hanya ake kamuwa da shi, menene maganinsa. Yau idan an ce cutar sanyi, a likitanci ana duba cuta guda biyu. Na farko ana duba cuta na UTI, shine urinary tract infection. Na biyu ana duba cuta na PID, shine pelvic inflammatory disease. Waɗannan cututtuka ne da suke alaƙa da mahaifa da mara ta mace, wanda yana sababar wa mace abubuwa kamar haka. A likitance mace tana kamuwa da waɗannan cututtukan kamar haka. Yana sa ta yawan fitsari, shine a turanci suke cewa frequency urine. In ta yi fitsari yanzu, in an jima za ta yi, kuma fitsarin yana dan mata zafi, kuma in ta gama fitsarin ta tashi za ta ga kamar zai dawo. Sannan yana sa mata discharge, shine ake ce mata khurujul ma'ul abyad, aw ya zama thamin aw thaqil, ko ruwan mai kauri ko mai yauƙi mai wari. Akwai ruwan da yake fita wa mace ba na guba ba ne, amma duk ruwan da zai zo da kala da wari aka ce to hunaka shay'un, akwai wani matsala. Yana sa mace ƙaiƙayin gaba, shine za ku ga wata mace ta shigo cikin mata yan uwanta da katon hijabi ta baza, ta nutsu ta yi shiru gum, aka ce to susa take yi. Wannan to matsala ce. Sannan yana sa mace ta ji duburanta na ƙaiƙayi, dole sai ta sosa, sai ta ce tana da basir. Yana sa mace duk lokacin da mijinta ya zo mu'amala da ita tana cikin azaba da wahala, imma lokacin da ake tana shan wahala, imma bayan an gama tana shan wahala. Kuma duk lokacin da aka samu mijin ya gama saduwa da ita, abin da ya shiga jikinta yana dawowa. Sannan kuma shi kansa mijin in ya gama mu'amala da ita yakan samu zafin ɓangaren al'aurarsa, yakan samu kuma wata rana har ƙuraje, har ma ya samu ma a irin kamar mutum ya ƙone ya zama ya bushe ɗin na a jikinsa. Sannan yana sa ta bata aihu ba fa, amma nonanta yana fitar da ruwa. Sannan yana sanya mata ƙaiƙayin ido, yana sanya mata toshewan hanci, yana sanya mata gyaran murya ta ta ƙu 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 ita kaɗai. Yana sa ƙirjinta kamar an ɗora kaya, yana sa kafaɗanta ta ji nauyi, yana sa idanta yana hazo-hazo, yana sanyawa duk lokacin da mijinta ya zo kusa da ita zai ji kamar tana wari ko wani abu, ko a ce warin ƙashi. Yana sanya mu wannan matan duk lokacin da ta zo al'ada sai kowa ya san tana al'ada, ko budurwa ko ƙarama. Wannan ciwo yana ramar da mace. Wannan ciwo idan mace ce tana da ciki, cikin sai ya kai wata 3 ko ya kai wata 4 sai a ce cikin ya zube. Sannan in cikin bai zube ba aka samu kuskure ta haifi ɗa, to zai zo duniya da cututtuka guda 5. Cuta ta farko shine zai zo da amradul hasasiyya, shine matsalar cutar fata. Jinjiri ne zai zo gaba ɗaya jikinsa kamar kuraje kuraje. Sannan zai zo da matsala na toshewar hanci da wani irin majina, kuma idonsa na uku zaka ga yana kwantsa. Abu na huɗu kuma zaka ga in yana kashi, kashinsa kore shar, kuma yana kumfa, kuma da zare-zare a ciki. Sannan kullum cikinsa a kumbure, kuma duk lokacin da ya sha nono, yana gama shan nono zai kashi, kuma yana yin kashi zai ji yana shan nono. Ita kuma yawan shan nonon, nonon zai dinga mata zafi har ya dinga fashewa, wata yana jini. Wannan shine ciwon da ake ce masa ciwon sanyi, ko shine PID, ko shine UTI. To su waɗannan matan da suke baku magani, ai ba wannan suke faɗa ba. Su sai suka tsakuro maganganun likitocin asibiti, suka tsamo maganganun likitocin addini, sai ta ce kina ƙaiƙayin gaba, kina fitar ruwa. Sai suka daina ma magana fitar ruwa, sai suka ce in kika sha za ki samu ni'ima, ke kuma dabba mahaukaciya ki samu ni'ima. Mahaukaciya jahila wadda ta kasa zaman aure, Shedaniya wadda iyayenta sun rabu da ita, gwamnatin jihar su ta kore ta, ta zo inda babu galihu, inda babu hukuma, an karɓe ta, wa ita za ta baki magani ki sha. Haddith ala zalik. Wannan akwai abin takaici. Matan da tafi ƙarfin aure fi ƙarfinta, ba za ta iya zaman aure ba, ba hijabi take sa ba, ko niqab take sawa, in ba ta da aure tana yawo ko da'awa take yi, wadda ba ta da aure ne za ta koya wa mai aure zaman aure? Akwai batan basira. Kamar fa tuzuru ne ce zai gwada wa mai mata biyu fa iya zanda ake zama da mata, ko je zai ma sulhu, ko mai mata ɗaya ce zai yi nasiha wa wanda yake da mata huɗu, ɗaya ta yi yaji dawo da ita. A'a, akwai raina hankali. Ta waɗannan matsala mata ana amfani da kwakwalwarsu. Yanzu waɗannan cututtuka da na jero, ina kasuwa na buɗe, to shikenan kuma dan yi kuɗi. Da duk abin da kike ji sai kiga kaman kin warke, kuma ba haka ba ne, yaudara ne, ƙarya ne. Mafi yawan masu maganin ba maganin suke faɗa ba, su ma kansu sabon gari suke zuwa su samu masu magungunan gargajiya su ce ka haɗa mun magani kaza, ka haɗa mun magani kaza, su zo su muku fakejin su sayar muku da shi. Yaya za a ɗauki magani ɗaya a lissafa maka cuta guda 15 a jikinsa? Hankali zai kama? To wannan fa ɓangaren mata kenan. Sannan ɓangaren ku kuma maza, in yana so ya kama hankalinka sai ya ce istimna'i. Istimna'in nan me istimna'i? Shine masturbation. Me masturbation? Shine dan adam wani abu ya fita a jikinsa ba tare da hanyar aure ba. Fine, wannan abin da ya fita sai aka ce zai sa ma ciwon kai, zai sa ma faduwan gaba, zai sa ma tsorata, zai sa ma razana, duk bala'in duniya. Sai aka ɗauko symptoms na depression da anxiety sai aka manna maka, sai aka ce shine ishin istimna'i. Wanda wannan abin da suka lissafo, ko ciwon hawan jini kake da shi, in ciwo ya daɗe a kanka, ka shiga damuwa, ka shiga depression, duk wannan symptoms zaka samu a jikinka. Amma an raina maka hankali sai a ce wai istimna'i na sa ciwon kai, istimna'i na sa mantuwa, istimna'i na sa faduwan gaba, istimna'i na sa kaza. Shikenan, duk cikin masu maganan istimna'in nan, dan Allah kawo mun mutum ɗaya da ya ɗauki magani ya baka ka sha ka warke, in dan Allah yake yin abinsa. In har an yadda istimna'i cuta ce wadda ya zamto ya tsaya a maran ɗan adam ya haifar masa da cuta, ba sai ka lissafo masa abin da zaka tsorata shi ba, nemi maganin da zai wanke masa mara ka ɗauka ka bashi. A likitanci na musulunci akwai abubuwan da manzon Allah ya ambace su a wankin ciki, akwai abubuwan da likitancin musulunci suka ambace su a matsayin wankin mara. Ba shi shawara akan waɗannan abubuwan ya sha ya samu sauƙi, amma ka tsorata shi kafin ka ba shi magani, me hukuncin ka a musulunci? Manzo Allah bai taɓa tsorata mara lafiya ba. Annabi in ya zo ya samu mara lafiya ma yakan ce masa la ba'asa tuhurin insha Allah. Manzo Allah yakan ce masa kaffara. Manzo Allah yakan ce masa insha Allah zaka warke. Ai wani ma ya irin ciwon ka ya warke. Kai koyi da manzon Allah. Karanta Ahkamul Jana'iz na Imam Albani, ya ce daga cikin laduban gaida mara lafiya haramun ne ka faɗi kalmar da zaka tsorata shi ko ka ɗaga masa hankali. Kuma akwai ikhrajul munkar, duk abin da shari'a bai so ka kawar masa da shi, to ka ɗauki hoton batsa na al'auran namiji ko mace ka bashi a matsayin magani, ka taimake shi. Wala laifin malamai ne namu na Ahlus Sunna da suka kyamaci harkar da'awa na likitanci. Malam Albani, Allah ya masa rahama, shine wanda ba za mu mance da shi ba, wanda ya ba mu wannan tafiya kariya. Kuma Malam Albani shigarsa cikin tafiyan a matsayinsa na da'i ya taimaka kuma ya sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da mutane daga cikin fitintunu da yawa. Wani Abdulsalamu Bali ya ce a sanadin da a wadda ya yi wallahi na jinya na magani, ya ce Allah ya shigar da shi gidan da bai taɓa shiga ba, kuma Allah ya ba shi iko ya yi da a wadda bai taɓa tunanin zai a karɓa ba. Yanzu ka gaya mun muhalin sunna, wani mimbari muke da shi da za mu yi nasiha ma wa'annan mata 'yan bariki na Abuja su ji tsoron Allah? Wani mimbari muke da shi wa'annan matan ministoci da gwamnoni da 'yan majalisa da za mu gwada musu girman Allah da girman rufe jiki? Amma daga ran da aljani ya kama ta, ko kambun baka ko sihiri, kana cewa hijabi za ta ce yadi nawa? In ka ce a sa safa za ta ce hadda niƙabi. Mutane nawa aka hana su jin kiɗa? Mutane nawa aka hana su sa hoto a falansu? Amma so nawa muna karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Minal Jinnati wan Nasi? So nawa muna karanta Kitabut Tauhid? So nawa ana karanta littattafai Na akida, littattafai na fiqhu, amma bai taba isa ba. Amma daga lokacin da cuta, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Zuwa makabarta, wa'azi a makabarta, manzo Allah ya ce yana kama zuciyar mumini. Duk wanda mutuwa bata wa'azantar da shi ba, to ba abin da zai wa'azantar da shi. Waje biyu akwai wa'azi: asibiti da ina? Makabarta. To ni wannan na muku matashiya ne, ku mata ku gane ana cutan ku da sunan maganin sanyi, ko ba za ku gane ana yaudaran ku da sunan maganin istimna'i. Ka sa ma ranka hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda yanzu malam ya faɗa: Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da mene? Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba. Yanzu mu dawo ɓangaren mata. Zan faɗi magani guda biyu a ɓangaren wannan. Kuna da takarda da biro? Kuna takarda da biro? In na faɗa ba zan maimaita ba. Kun yadda? Abu na farko, duk matan da take fama da waɗannan matsaloli da aka lissafa, ko budurwa ko matar aure ko bazaura, in har ta tabbatar da tana da matsala na yawan ciwon kai ko ciwon mara lokacin al'ada ko yawan fitsari, wannan matsala yana iya sa mace ta yi fitsarin kwance, yana iya sa mace fitsari ya kama ta kafin ta farka sai ta ji a mafarki tana fitsari, sai ta ji ta yi fitsari, ba iska ba ne. Yana sanya mace daga ɗaki zuwa bayan gida, in fitsarin ba za ta yi riƙewa ba ya fara zuba a jikinta. Yana iya sa mace ta kwanta idan ta biyu ta kasa tashi, ta ji ta yi fitsari, ba iska ba ne. Shi sa wannan maganin aka ce hatta yaran da suke silsilatul bawl fil firash, yaran da suke fitsarin kwance, su ma sun cancanta a basu. Ɗazu a makarantar su malamin ya daura wa mata, kusan practical muka yi duk waɗannan magunguna. Aka sa aka je aka sayo aka dafa, muka ware masu ciwo kaza aka ce su sha, gobe su zo mana da result. Masu ciwo kaza aka dafa su sha. Yanzu muna so ne duk matanmu na Ahlus Sunna ya zama suna da likitanci da cibiyar magani irin na Annabi Muhammad. Ya zama duk matan da ta zo karatu a makarantar Ahlus Sunna, riba biyu za ta yi. Kina gama ibtida'iyya, kika gama sanawi, muka san kin iya karatun Qur'ani, kin san wasu hadisai, to sai mu ce a tura ta ajin karatun magani, domin nan gaba ba mu san inda za aure zai kai ki ba, ba mu san kuma inda rayuwa zai kai ki ba. Muna so jikokinki da 'ya'yanki, in aka samu wanda yake da cutar masul jin, ki bambance me manil farqu bainal masul jin was sihr wal ain wal hasad, manil farq, me bambanci? Muna da dalilin nassin Qur'ani, Allah ya ce: "Allazina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yataqabbathu ash-shaytanu min al-mas." Nan malamai suka ce dalili ne na aljani yana iya cutar da mutane. Ga hadisin Muslim da Bukhari wanda manzo Allah ya ce aljani yana yawo ta magudanan jinin dan adam. Ga hadisin Bukhari wadda ayatul kursiyu aljani sahabi ya kama shi ya ce in ka sake ni zan yi belin kaina da ayan Allah. Ya ce na yadda. Ya karanta ayatul kursiyu ya sake shi. Ya ce amma ka sani, duk cikin zamanin nan ina ɗaya daga cikin aljani na ɗaya ko na biyu a ƙarfi, amma tun da ka riƙe ni ban taɓa jin ƙarfi irin naka ba. Ba mamaki kana karanta ayatul kursiyu. Ya ce shi nake karanta. Annabi ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. Shi yasa malamai suka ce karki hukuncin aljani sai kin fahimci bambancin shafan aljani. Akwai masul jinni da'im, akwai masul jinni ta'if, akwai masul jinni kulli, akwai masul jinni juz'i. Me ake kira masul jinni da'im? Shine wanda shi kullun yana cikin matsala na cutar aljani. Shine aka ce akwai cututtukan da suke alaka da aljani, ko akwai cututtukan da aljani yake haɗuwa da ciwon ya daɗe a jikin mutum, irin masu cutar sikila. Za ga tana da sikila, tana da jinnu. Sai aka ce to wannan shine masul jinni da'im, kullun yana cikin jarabawa. Abinda zai raba shi shine sai dai dawwama akan azkar da karatun Qur'ani. Akwai masul jinni ta'if, Ma'ana aljanin fa'ib kewaya shi yake yi, ya tawaf. Yanzu da ka gan shi lafiya, ma an jima aljanin zai iya bige shi. Shi yasa wata mata cikin hadisi ingantacce ta zo ta samu manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulullah, aljani yana bige ni, ina faɗuwa." Annabi ya ce, "A miki addu'a ki warke ko a barki da cutar ki shiga gidan aljanna?" Ta ce, "In ina da garantin shiga gidan aljanna, amma addu'a ya daina kada ni ina tsiraici." Ashe kaga aljani yana iya kada mutum kenan bisa nassin hadisin Annabi Muhammad. To kaga fa'if kenan, zai kada ita, ashe ya kada ita ɗazu, yanzu kuma ta dawo, ya rabu da ita. Akwai masul jinni juz'i. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mafi yawan masu shiga bayan gida ba su addu'a sun fi kamuwa da cutar ƙaba. Shi yasa manzo Allah ya ce in zaki shiga ban ɗaki zaka shiga ce, "Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal qaba'ith." Ashe akwai jam'in aljanu maza, akwai mata. Shi yasa in ka je ka taka su zai cutar da kai. Sai aka ce to zaka iya shiga ka taka aljani sai ya taɓa rabin jikinka. Shine aka ce cutar rabin jiki, ya zama juz'i kenan. To dole sai kin san wa'annan bambancin shafan aljanin. In yau aka ce yarki ko jikarki ko yar uwarki ko kishiyarki aljani, sai ki fara tunani a ɗauko ta wani irin shafan aljani ne, sai kin gane wani irin cutan aljani ne, ki gane wani irin shawari zaki bayar. Sai an gane ulcer da ya kama shi gastric ulcer ne ko reflux ulcer, ulcer ta kama masa ciki ne ko ƙirji ta kama, ko lalata masa ciki take yi, likita ya san maganin da zai baka. Typhoid ne a jikinsa ko malaria, likita ya san maganin da zai baka. Hawan jini ne ko ciwon diabetes, ya san maganin da zai baka. Amma an ɗauki magani kawai an bunka miki hayaki, an baki itatuwa kin sha, ulcer ki ya tashi, hantan ki ya tashi. Shi yasa akwai hatsari, ba a ba wa kowa magani sai an gane matsalolinsa guda shida. Tana da ciki, tana da diabetes, tana da ulcer, tana da hawan jini, sannan kuma sikila ce ko ba sikila ba, sannan kuma wannan matan tana da jaririn ciki ko tana shayarwa. Tun maganin da zaka bayar in baka kiyaye ka ba, ko maganin musulunci ne, akwai zubar da ciki a ciki. Saboda kan kika gane wannan, akwai hanya guda biyu da zaki bi, babu wahala. Tunda Allah ya ce mana, "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Annabi ya ce, "Alaikum bi shifa'ain." Qila, "Ya Rasulullah, man?" Al-asal wal Qur'an. Manzo Allah ya ce ku yi amfani da magani guda biyu, alqur'ani da zuma. Yanzu sai ki nemo wani abu da wani malamin mu ya tajruba, sunansa Babikir Ismail, Allah ya masa rahama, mutumin kasan Sudan ne. Ya malamin mun karu da shi, Allah ya masa albarka. Allah, wannan abin da nake faɗa, Allah ka sa yana da kamasho a ciki. Iyayenmu da ƴan uwanmu, Allah ka sa suna da kamasho a ciki. Yace bai taɓa yin wani ruƙuya nan babu tajruba aka samu waraka ba kaman wannan. Shi yasa na so da a ce an samu abu da wuri, amma yanzu lokaci ya ƙure. Da an samo mana ruwa a ɗan baho, a samo albasa, a samo gishiri, a samo kanwa, a samu wani wanda ya daɗe da mata ɗaya a masa ruƙuya ga ko zai ƙara. Saboda wannan ruƙuyan ko suka ce babu cutar da yake jikin ɗan adam. Na farko, a samo ɗan baho kaɗan haka, da ruwa da albasa, ɗan yayyanka albasa, sai gishiri, sai kanwa. Yawwa. A to, ko kai za a farawa? A? Ai, wasan wani malaminmu ne ya ce in mutum ya wuce shekara 10 da mata, to sai an bincike shi ko ashika yake da shi. To, kuna ji na? Ya kamata ki gane wani irin shafan iska take da shi. Waɗannan abu biyu in kika ɗauka kin huta. Ta iya yiwa kuma aljanin ba ma aljani ba ne, sihir ne, aljanin turo shi aka ta fuskar sihir. Allah ya tabbatar mana aljanu yu'allimuna nasa as-sihir. Allah ya ce mana wa min sharri nafasati fil uqad. Nan ya tabbata dalilai ne na shari'a cewa aljanu ana amfani da su su cutar da mutum. Shi yasa Malam Nasiruddin, Malam Wahid Abdulsalam Bali ya kawo sihiri kashi kashi. Akwai sihirul khumul, sihirul tuwala, sihirul tafriq, sihirul junun.
Yasa manzo Allah ya ƙarfafa mana wannan addu'a, ku dage da yin sa. Duk lokacin da zaki ɗauki sutura, ki addu'an sa sutura. Za a iya turo aljani ya buɗe jakan ki, ya ɗauki kaya, aje ayi sihiri, ya zo ya aje, kuma ki cutu. Ai aljanu barayi ne, suna sata. Ba satan abincin zakka ne aka kama shi ba? Ya kamata ce sihirin ma ki gane wani iri ne. Sannan sai cuta mafi girma wadda manzon Allah cin hadisi ingantacce ya ce ita ce cutar da take damun al'umma na ƙarshen zamani, ce al'ainu ma alhasad, cutar kambun baka da hasada. Ya zo cikin Kitabut Tauhid na Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Wani sahabin manzon Allah wanka yake yi, sai wani sahabi ya ga fatar bayan sa, ya yabi bayan sai ya faɗi kamar zai mutu. Aka kawo shi gaban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wailakum, kaitanku, menene abin da ya faru kuke cutar da 'yan uwanku da bakunanku? Me ya same shi? Ai wane ne ga bayan sai magana. Manzon Allah ya ce ku kirawa ne. Me ka faɗa? Sai ce me yasa daga yau duk abin da ka gani a kanka ko dukiyarka ko naka kai addu'a. Me ya kamata ka ce? Ma sha Allahu la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Shi yasa Dr. Abdulrahman ya ce duk matan da ta cika kyau, in bata bi shari'a ba, ba za ta yi zaman aure ba. Yasa ma ya ba wa maza shawara, ya ce in ka tashi aure, kar ka auri kyakkyawan mace, akwai kuskure, akwai rashin zaman lafiya. Amma mummuna, ya ce babu gori, babu rigima, babu yaji, babu faɗa, sai yadda kai da ita. Amma ita kyakkyawa kullum gani take alfarma ta maka, amma mummuna lallaba ka take yi. Kuma kyakkyawa ma ka ce fara siririya mara jiki sun fi rashin ji, ba sa ji, yawanci su suke wahalar da duniya. To sai suka ce in mace ta cika kyau, ba kyan ne yake mata illa ba, shedan ne yake shiga zuciyarta, sai ta kasa rufe jikinta, sai ta yi tallan wani abu a jikinta, sai Allah ya jarabe ta da baki da ido. Wato baki da ido ya yi tasiri. Annabin Allah, ‘ya'yansa da su je awu cikin garin Misra, ‘yan uwan Annabi Yusufa sai ce kar ku shiga group, kuwar watsu, wayannan su yi gabar, wayannan su yamma, wannan su yi kudu, su yi arewa. Haka kawai kina da 'ya'yan mata guda huɗu rus, kansu ɗaya, sun gama jami'a, sun gama secondary school, ki sa su a gaba ki tafi biki, ai dole su rasa miji, ai dole su kama ciwo, ai dole su zama fitina gare ki. Ai baki da ido ya ishe ki a wajen maza da 'yan uwanki mata. Shi sa cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana yake cewa duk mutumin da ya cika hiran ɗansa a gaban jama'a na yana da ilimi ko yana da karatu, to cuta biyu ne da ya samu ɗan: kambun bakan uban da kuma hasadan abokin uban. Uban ba kambun bakansa bai sani ba, sai lalata ɗan. Ɗan abokin uban kuma Allah ya ce wa man sharrin hasidin, hasadar da ta zo sai ta kama yaron, sai ga ɗanka bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, ka sa shi a makaranta yana maka biyayya, amma ya ƙi karatu, ya ƙi karatun, kuma ya zama ɗan iska, ya kama shaye-shaye. Kuma kana kiransa ka masa faɗa, in yayi kuka yana dama kamar ba zai sake ba, gobe sai abin da ya faka. Suka ce akwai baki da ido a jikinsa. Ko kuma yarinya ga ta nan ba abin da ta rasa, amma babu wanda yake santa. Ko kuma yarinya karama ya shekara 20 sha, amma ta yi aure biyar, aure shida, kuma ba aihuwa, ko ta aihu nan ta aihu nan ta aihu nan ta aihu, kuma tana nan duk wanda ya zo maganan auren tana shiga kwana biyu. Wallahi ba matsalar ba ne, baki da ido ne a jikinta. To duk wannan ya kamata a ce duk mata kun san shi, kun iya. Amma haka kawai abu ya faru sai dai kawai da aurar da yarinya. Ya kamata a ce yanzu a makarantar nan, kafin a aurar da ya budurwa, ko da bazaura ce, inda yar makarantar nan ne, ya kamata a ce nan makarantar kuna da ɗakin da kuka buɗe sunansa Baitul Zina, kamar yadda malam suka buɗe nasu. Me ake kira Baitul Zina? Shine wani ɗaki ne da aka haɗa manyan mata gogaggu guda uku waɗanda za su ba ta training na kwata 3. Na farko, in aka zo da yarinyan kafin aure da wata 3, za a zo da ita a je a yi medical check-up, a duba a gani me genotype ɗinta, AA ce ko AS ce. Bayan na aje a duba ta a likitance, dama a cikin team ɗin matan akwai nurse, tana da infection, tana da ulcer, tana da asthma, tana da pneumonia, tana da bronchitis, tana da fungal ciwon fata, sannan gashin kanta karamar yarinya ce tana sanko. To duk wannan sai a je a zo mana da result, sai a ajiye shi, sai a ce to ba maganin asibiti za mu yi ba, mu ɗauki maganin manzan Allah, duk sai an magance mata jinyar nan. In aka magance sai a ce to kuma sai a dawo sai a bincike ta, babu aljani, babu sihiri, Babu kambun baka, babu hasada. In aka duba aka ga ta yi clear, babu. To can, kuna sauraro na? Can da aka je aka mata wannan medical check-up, nan makaranta za ta buga stamp da shahada, shahadatu siha, ma'ana an ba ta certificate na lafiya cewa duk waɗannan cututtukan kafin ma mijin su je su yi gwajin aure, mu nan makaranta a Baitu Zina mun tabbatar da yarinyar mu lafiyan ta kalau. Sai a turo ta kuma wajen mata masu aljanu, su kuma malamai ne suke kula da cibiyar. Sai a duba babu ainu jikinta, babu hasad, babu masu. Ba sai an aurar da yarinya bayan wata 2 a ce aljani ya hana ta zama ba, ba sai an aurar da yarinya gida ta hada socket gobara ya tashi a ce aljanu sun kona gida ba. An ba da certificate daga makaranta, an tabbatar da duk babu wannan ciwon, kuma an ɗora ta akan azkar ɗin da Allah zai kiyaye ta. To an ba ta certificate, sai a duba a gani, to me ta rasa a jikinta na mata? A gashi ne? A sabaya za a bata ta ɗan yi ƙiba? A ramammiya ce? A tumbiya mata yawa, ana so ta sha sana ta ɗan rame? A haƙwaranta sun yi ja, me ya kamata a sa su wanke su? A gashinta kamar na kaina ne, ɗan dukul-dukul, matan Kano ne dama ba gashi. To ya za a yi a samu a ɗan gyara ta? To duk waɗannan a nan cikin Baitu Zina za a yi. Yanzu ɗazu malam yana da wani magani, wallahi a fuska kawai, nan wani markaz na Saudiya suke yi. Malam, ana fuska ma, ana fesa ma, ba za ka fita ba sai an ce, "Malam, I love you." Mana fuskan mutum za ka ga ya dawo kaman kwalba, ba bleaching ba fa. Duk muna da wayannan a musulunci. To yanzu wannan Baitu Zina aka ce da Allah muna da su, mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba? Da Allah wayannan mata masu rashin kunya da su zo wajen mu? An kashe musu kasuwa, dole su zama mabiya, su ma su zama ɗalibai a cikin makaranta. Sannan kuma makarantar dole in an buɗe shi rijista za a yi, gwargwadon haƙorin haji, gwargwadon kuɗin ubanki, gwargwadon gidan saman ku, gwargwadon kuɗin da za a caje ki. Haka ne mana. Ai da mu sa ma NCID a ciki, akwati nawa aka mata? In 10 ne to 500,000. Gwargwadon yawan sadaki, gwargwadon kuɗin da za a yi caji. Tunda manzo Allah ya ce ƙaramin sadaki Allah na sa ne albarkan aure. An yanka an zuba, a ɗan sa gishiri a ciki kaɗan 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 kaɗan. A yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Ku kiyaye, gishiri kaɗan ake sa, kana samun mai hawan jini, yayi yawa. Yawwa, to sa hannunka ciki, to sa kanwa. Kaɗan kaɗan, a ɗan babba dai, ɗan babba, ɗan babba, ƙara sa. Yawwa, to masha Allah. Ɗora mana a can. Mala, ɗalibanka wace ta iya karatun Ƙur'ani? Masha Allah. To wace kuma mai taurin kai da yawan kallon waya? Ha? A za a iya ganewa, ai akwai wanda tana aji ma tana danna waya. To yanzu malam ka zaro kowace, ka zaro a shi. Ke ita wannan ta tashi, ita da tashi. Aisha, zo ki sa kanki a nan, ki sunkuya, za ki mana karatu a ciki. Ke kuma taso, ki sa hannunki a ciki. Eh, kun ga yadda ta yi? Ha? Duka hannayenki da ki bismillah ki sa. Ai practical muke yi. A ki jiyo nan, za ki jiyo su mata su kalla. Yawwa, ta sa hannun duka? To sai ki isti'aza, ki basmala, ki karanta Fatiha, ki karanta mana Ayatul Kursiyu. In kika karanta ya ishe mu. Bi saut murtafi'a.
Zai je? Ki fara daga farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا
Isti'aza daki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Lokaci yayi ko? Lokaci yayi ko?
ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Hasbuk, barakallahu fi. Yanzu yadda Aisha ta karanta mata Ayatul Kursiyu, za ta karanta Amanar Rasul, za ta karanta Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, za ta karanta Suratul Kafirun, za ta karanta Suratul Ikhlas, za ta karanta Suratul Falaq. Amma in ta zo wa min sharrin naffathati fil uqad, sai ta karanta su bakwai. Wa min sharrin hasidin idza hasada su bakwai. Min aljinnati wan nasi su bakwai. Bayan an gama karantawa, iskan bakinta na kai, hannunta kuma na ciki. Za ta karanta bismillahi arqiq, Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Dalilin haka shine annabi bai da lafiya, mala'ika ya karanta masa wannan addu'a, Allah ya warkar da shi. Na uku za ta karanta Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Sai kuma addu'an da manzo Allah ya ce duk lokacin da ka karanta, ko da aljanu da su kawo maka attack, in ka karanta sai Allah ya tarwatsa su, shine a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, har zuwa ƙarshen addu'a. Yanzu bayan an karanta, Aisha ta gama karanta mata, waye sunan ki ke? To Zainab, yanzu sai ki ɗauki albasan ki ci ɗaya bayan ɗaya. Ci da ki. Ki bismillah ki tana azumi? Tana azumi? To ki ci mana. Ke da ki samu an miki ruƙuya ma kyauta. Yawa, to kun ga yadda ta yi? Kalla, sai ki ɗebi ruwan ki haka, ki bismillah ki sha sau uku. Witiri, manzo Allah ya ce Allah witiri yana son mene? Witiri. Bayan ta sha, sai a ɗebi ruwan. Kalla sha, ɗebi ruwan, ki kalli fuskar taka, ki ce bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah. Ki sa speaker muna ji mana. To sai ta ɗauki ruwan ita kuma sai ta je inda ba ƙazanta, sai ta yi wanka da shi. Aka ce kuma rashah fil bait, ana yayyafa shi a cikin ɗaki. Wannan shine faruƙuyan min babu tajruba. Shikenan.
Ha? Ruwan ya zama naki. Duk matan da take wannan akan 'ya'yanta ko 'yan mata ko zaurawa ko ƙananan yara waɗanda ake samun abubuwa wanda ya kasance na firgici ko tsoro ko sammahatul ghariba, mutum ya dinga jin wani abin da bai sani ba, ana iya yi a cikin ɗaki, a yayyafa a cikin ɗaki. Suka ce ko da mutum lafiyarsa kalau ma zai iya yi, ai Alƙur'ani waraka ne. Shi wannan ayan Ƙur'ani shine zai kori aljanin. Gishiri da kanwa kuma da albasa shi zai magance cutan da aljanin ya sa a jikin mutum. A dama Allah yana koran aljani da ikonsa ne da tauhidin da kake da shi, sannan kuma magani yana warkar da cutan da aljani ya bari a jiki. Shine dalilin da aka ce albasa da gishiri da kanwa, Alkur'ani zai tasiri sai ya zama maka magani. Sai kuma bayan nan babu laifi mace za ta iya amfani da wasu abubuwa kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci dabinon ajuwa, ya ce duk wanda ya ci guda bakwai babu wata cutar sammu ko sihir. Habbatu sauda, annabi ya ce waraka ce ga kowane cuta banda cuta biyu, mutuwa da tsufa. In mutum yana zuba garin habba a cikin dibino ajuwa yana cin wutiri so bakwai na kwana 7, suka ce da izinin Allah kowace irin cuta, ayyul marad, ya ce kowace irin cuta da izinin Allah za ka warke. To sai mu dawo a ƙarshe, wannan maganin da ya kamata ku sha na wannan ciwon mara waye waye da ake baku, sai ku rubuta. Na farko za ku je ku nemo bakdunus bil Arabiya, da Turanci ana ce masa parsley. Kun san parsley? Ha? Ganyen parsley kun san shi? Ka'idan ganyen parsley ana so a samu 250 gram. A samu mace wanda ba katuwa ba, ba gajera ba, in ta danka shi haka shine adadin. In kuma kina da gram ki dora a kai, to gram ba kowa take da shi ba, sai ki danka. Ai kun ga musulunci ya zama na mazala ba akan zakkan da kai ma ya ce a cike hannu mene biyu ba. Na biyu sai a nemo zanjabil, shine ɗanyen citta. Na uku sai a nemo kurkum bil Arabiya, kurkum shine turmeric. Na huɗu sai a nemo garlic, shine tafannuwa. Na farko a nan gaya muku a likitan a kimiyyance na itatuwa, suka ce shi ganyen parsley yana da wani sinadari da ake ce masa antioxidant, antiviral, antimicrobial. Wayannan sinadari ne da suke fada da kowane irin cuta. Shi kuma tafannuwa antibacteria ne, ai cutar sanyin mara yana amfani da bacteria. Shi kuma kurkum anti-inflammation ne kuma antioxidant ne. Aka ce duk wani ciwo da raɗaɗi, shi yasa masu ciwon amosani in suna shan sa yana musu magani. To in kika hada parsley, citta, tafannuwa, turmeric, kika samo ruwa, turmeric din ya zama guda shida, cittan ya zama guda uku, tafannuwan ya zama dunkule biyu, ruwa kuma ya zama pure water guda shida. Amma banda pure water irin ƙananan nan, a nemo irin wanda ake alwala da shi ɗin nan wanda yake 60 cl. Na ruwa citta guda uku in manya ne, ruwa guda shida, pure water lita 3 kenan. Sai a dafa tafannuwa dunkule biyu ko uku, ya danganta da girmansa. Ɗanya don aka dafa sai a dinga shan kofi kofi, irin kofin shayin nan shine 40 cl. Ana shan sa ala riq qabla al-futur, da safe kafin a karya. Ana shan sa qabla al-qada, kafin a ci abinci. Ana shan sa ba'da al-asha, kafin a kwanta. In kika fara sha zaki ga mace tana fitsari, in mai fitsarin kwance ne zai kara kuma zai daina insha Allah. Bayan nan sai a nemo Euchroma linguifolia. Euchroma linguifolia ice ne wadda an yi ittifaki babu wani ɗa namiji ko mace da za ta yi amfani da saiwarsa da sassaƙensa akan wata cutar mara ko mahaifa ko rashin aihuwa, Allah sai ya warkar da ita. Aka ce me Euchroma linguifolia? Shine aka ce Tonga Tok Ali. Me Tonga Tok Ali? Shine masquerade, wannan dogon bishiyar nan da kuke gani, wannan masu kuɗi suke sawa a gidajensu. A'a, masquerade, dogon yaro daban, masquerade daban. Yawwa, an gane? A Turare daban, masquerade daban. Babu ita na? Tsaya. Duk gidan masu kuɗi za ku ga suna sa wata dogon bishiya, ganyenta kamar na mangwaro. Ha? Eh, bai kai, amma ya yi kama da shi. Kuna ji? Ku rubuta, kuna ji na? Yawwa, ku saurara ku ji. A kan intanet ku sa supplement of Tongkat Ali ko supplement of Euchroma linguifolia. Abinda ake sai da capsule ɗinsa ya fi 80,000 kuɗinmu na naira, kuma sai kin ba da kuɗin delivery. Yanzu ka yi searching a kai, ka sa Tongkat Ali capsule ko ka sa Euchroma linguifolia capsule. Tunda yanzu ba za ku iya sayan capsule ɗin ba, sai aka yi bincike aka gane ai tasirin syrup ma ya fi na capsule. Sai aka ce to a samo sassaƙensa kar ya wuce 480 gram, shine tafin hannun ɗan adam guda biyu. Sai a samo kuma jijiyarsa kar ya wuce tsayin hannu guda uku. Sai a samo kuma ganyen guda huɗu, guda 15 ko 20, tana maganin malaria. Sai a haɗa su waje ɗaya, a sa citta da tafannuwa. Ana so ya kai minti 30 a wuta. In kika ɗauka kika sha da safe, duk abin da yake maran mace, aka ce in ma mace tana da ƙaramin ciki ta sha wannan sai ya zube. Shi yasa aka ce masu fibroid, urine fibroid suna sha, masu ovarian suna sha, masu blockage suna sha. Ya ishe ku, mu dawo maza. Wannan bishiyar da yake jikin masallaci ana ce masa searchlight. Wannan is a very good for man. Wannan is good for insomnia, is good for BP. Amma ganyen da ya kamata namiji ya sha a matsayin magani, wani professor mu ana ce masa Professor Bambu, amma ni Professor Bambu ɗan ƙasar Indiya ne, yana lecture ya ce da ka hana shi shan yaɗiya gara ka tsare shi a gidan kaso na wata 3. Aka ce me yasa? Ce domin in ka tsare shi a gidan kaso idansa ba zai ga irin abin da yake so ya ci wanda zai masa illa ba, amma in yana waje wata rana zuciyarsa za ta raya masa ya ci abin da ba a so. Wata rana ba za ka yi sha'awan tsire ba, ba za ka yi sha'awan nama ba, ba za ka yi sha'awan wani abu da dare ba. To ita yaɗiya in kana tafasa ta kana sha, na farko duk namijin da yake da matsala a mara yana masa magani, na biyu yana rage obesity, tumbi, na uku yana maganin hawan jini, na huɗu yana maganin cutar fata, na biyar yana maganin ciwon ƙashi, na shida yana maganin matsala na ɗan adam wanda yake da rikicin ciki. Iya abin da zan gaya muku kenan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Na?
Ka ce infection istimna'i. Istimna'i ka.
Istimna'i. Istimna'i waɗanda yaudara ne. Duk wanda yake fama da irin wannan issue-n, abinda mata suka sha na Euchroma linguifolia, ai duk problem ɗin ɗaya ne, duk mara ne, duk yana yi. Ko kuma ku saurara ku ji, da namiji da mace in ya haɗa wannan abin da muka haɗa da ku wanda ake ce masa immune booster, kankana, ban san arhan kankana a Kano ba, na 500 ya yake? Mai kyau fa, ba irin wannan wanda kana shansa kamar kana cin tuwo ɗin nan ba. Ha? Asalin fa wanda kankana da ta amsa sunan kankana, ba irin wannan kana cinsa kaman guna ba. To na 500, kuna ji? Ganyen mangwaro guda 30, leman tsami guda uku, tafannuwa dunkule uku, tsamiya guda shida, turmeric guda tara, citta guda uku. In ka haɗa wannan ka tafasa shi, za ka ji kamar tsumi kake sha. In ka sha ka tsuguna fitsari, yadda ka san man gyaɗa haka za ka dinga yi. Kankana na 500. Kankanan fa da ɓawon da komai za a yanka. Ganyen mangwaro guda 30, citta guda uku a kankare, turmeric guda shida ɗanya, tafannuwa dunkule biyu, tsamiya guda shida, pure water guda bakwai ko tara, a takwas, shine lita 2, a lita 4, lita 4.
A ɗora shi a wuta na minti nawa muka yi ɗazu? Ya kai 30, minti 30. Kuna ji na? Mene? Ha? A'a, ɗanya za ku yi amfani, kar ku yi amfani da gari. Gari suna haɗa shi da fulawa da alabo. Tsamiya guda shida, guda shida ɗanye. Eh, to abu na ƙarshe, ina kira, salamu alaikum, ina kira da duk 'yan social media waɗanda suke ɗaukan karatuna da na ire-ire na. Wallahi akwai mutane da suke amfani da irin waɗannan karatuttukan, sai su yanke karatu, sai su ɗauki tallan maganinsu su sa namban wayansu. Akwai su a Kano, akwai su a Kaduna, akwai su a Katsina. Mun roƙi Allah, duk wanda ya amfani da wannan da'awa ya cuci wani ko ya zalunci wani, ya Allah ka kunyata shi, kuma Allah ka tona masa asiri. Ya Allah ka mana maganinsu, Allah ka ɗauki mataki a kansu, mu ba mu da yadda za mu ɗauka a kansu. Sannan jama'a su gane, duk wanda a midiya ya ga an sa tallan magani, an sa namban waya, wallahi tallahi ba ni ba ne. Wallahi 'yan kasuwa ne macuta, ba su da tausayi. Yanzu wani yaro yana nan daga Nijar ya zo garin nan, a Katsina wani yake ya ce shine Abdulwahab gwani a wajensa, shine Dr. Abdulwahab. Ya ci kuɗin yaron nan ba a magana, yanzu ya zo yana garin nan, kuɗin mota bai da shi. Wani daga Burkina Faso ya tashi ya tafi Kaduna aka cuce shi. Wani ya zo garin nan, wallahi a ba da namban waya na sai da ya ba da 200,000 a garin nan aka bashi namban waya na, shi ya zaci ni dan Kano ne. Wayannan mutane muna addu'a Allah ya tona mana asirinsu. Yadda muke addu'a don su ma yan kidnapping ne, wayancan zubar da jini suke, wayannan ma kuma kashe mutum suke. Tunda mutumin da bai da lafiya ka ɗauki maganin da ba haka ba ka bashi. Yanzu ga kwanan nan ne darasi akan ma'ul ain a kasuwan Kurmi, an samu wani ya buɗo da ma'ul ain, wani ya saya je idonsa ya lalace. Maganin nan na ido ko maganin na Sheikh Ibrahim Musa ne, bawan Allah mutumin kirki, yana jin da yanzu ya koma Riyadh. To Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah ya fi mana. A cikin mata ga wani addu'a da zan gaya muku. Kowa ta dafa kan yarta a karanta addu'an. Wanda ba ta da ya ta dafa kan kishiyarta. Zan fasa fa, zan fasa. Ku ce a'udhu, a'udhu, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Shine addu'ar da manzo Allah ke karanta ma jikokinsa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a mizani.
Za mu buɗe kotu.
Allah Ubangiji ya sa mun amfana da abin da muka ji. A saboda yanayi na lokaci, akwai tambayoyi da yawa da aka rubuta. Eh, to an taƙaice su a takarda ɗaya. Na malam, mai tambaya ta farko tana tambaya akan maganin hawan jini. Shine tambaya ta farko.
Wannan bishiya ba shi ne ake ce masa searchlight ba? Cikin hannu yana maganin hawan jini sosai. Amma sharaɗi, mutumin da yake da hawan jini sai ya haƙura da cin abu kamar haka: magi, gishiri, jan nama. Wacce take fama da ulcer, don ulcer yana sa a ce mace kamar tana da iska a jikinta. Duk mai ulcer yana sa faɗuwan gaba, rashin bacci, yana sa ruɗewan ciki da kashin jini da gudawa. To mai hawan jini wannan za ta dinga ɗiba tana tafasawa, yana maganin hawan jini. Ko mutumin da ba ya bacci, ko mata mai ciki da take yawan ciwon jiki, wannan yana magani.
Da tsofi da ba sa iya barci, such like tree. In ba haka ba kuma ta samo ganyen 'ya'yan tafasa, a soya shi, a niƙa, a dinga ɗaukan ƙaramin cokali ana sha a ruwan zafi. Ko ganyen mangwaro guda 30, shi ma yana maganin hawan jini, wallahu alam.
Mai tambaya ta biyu tambaya kan kurajen jiki da na kai.
Ai yanzu ne ma Allah ya kawo maganin tunda damuna ya zo. Duk matan da take da matsala na fungal ko skin infection, ganyen tafasa kadai in tana tafasa shi, duk kurji da cutar da yake fata Allah yana raba ta da shi. In kuma bata same shi ba, ta samu ganyen yaɗiya, yana maganin cutar fata a cikin sati 2 zuwa 3 da izinin Allah. Tafasa shi ake yi, sai a dinga shan kofi guda. Yaɗiya kan ai akwai a Kano, tafasa ma ai akwai, amma banda tafasan makabarta, banda tafasa na bola, saboda yawanci tafasan makabarta da bola ana kashi a wajen. Ya kuma me kai ki amfani da shi? A kama hanya a fita jan wajen gari, a je a ɗebo miki a kawo. Allah ya samu dace.
Sai mai tambaya ta uku tana magana akan cin ruwan kafa, ko kafa ta ringa cin ruwa.
Ganyen gwaiba ake samu a tafasa, sai mace ta yi socket ɗin kafan, sai ta sa shi a ci. Kwana 1, kwana 2, kwana 3, Allah da za ta neme shi ta rasa.
Sai ciwon ido ma, ciwon ido.
Ƙaiƙayi yake yi ko ruwa yake yi?
Shine ba rubuta.
In ƙaiƙayi yake yi, infection ne.
Amosani ne.
Tafa wannan abun ake samu neem, dalbejiya. Idan kuka yi searching kuka sa "benefit of neem leaf" ko "neem oil by Professor John Az", wata ranar Allah ya ba mu lokaci za mu karantar da ku hanyar da inda suka yi bincike a 2002, 2003, 2005, suka gane cewa maganin da suke amfani da shi na tazaran aihuwa yana musu illa. Suka yi bincike a man dalbejiya, aka yi tazaran aihuwa na shekara 5 da shekara 3 da shekara 2, amma ba zan faɗa ba yanzu. Ganyen dalbajiya, in ido yana ja ko yana ƙaiƙayi, tafasa shi ake yi madaidaici, sai a wanke ido. Duk ƙaiƙayin da kike da shi na ido, amradil uyun, burudul uyun, ƙaiƙayin ido, amosanin ido, sanyin ido, duk zaki neme shi ki rasa. Wanke idon ake yi da shi. Sai kuma ki samu 'ya'yan tafasa a soya, a niƙa, ƙaramin cokali sau biyu. Amma za a rage shan zaƙi, za a rage amfani da turare saboda alaji. Yana improving eye, yana improving vision, yana long sight, yana short sight, kuma yana cataract, yana glaucoma. 'Ya'yan tafasa, insha Allah.
Sai mai tambaya ta gaba tana magana, tana tambaya akan ciwon kai da ciwon kafa, maganin ciwon kai da ciwon kafa.
Uric acid yana sa ciwon kafa, yana sa ciwon baya, kuma yana sa zazzaɓi. Shine zaki ji dunduniyan kafan yana hana ki tsayuwan sallah. In kika tashi kafafuwanki suna ƙara. Arthritis ma yana haka. To in aka samu ganyen mangwaro guda 30, a sha da safe, a sha da yamma. Kuma in gidanta da tiles, ba za ta shiga tiles. Wannan naka ne ko? Zai yi wani abu? To riƙe shi. In ta da tiles, in tana da arthritis, sanyin ba za ta taka shi ba, idan ta dinga sa safa. Ganyen mangwaro kaɗai yana maganinsa da izinin Allah, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba tana tambaya akan zafin gaba.
Shi ne maganin da muka yi magana na sanyin nan, ta shashi za ta samu sauƙi insha Allah.
Mai tambaya ta gaba tana magana akan zafi wajen saduwa.
Shi ne maganin da muka yi bayani ɗazun nan, ta yi amfani da shi insha Allah za ta samu sauƙi na kurkum ɗin nan.
Na'am. Sai ciwon hanta.
Ku yi searching, ku sa benefit of, ku faɗa, ku rubuta da Hausa ma, ku sa benefit of yaɗiya leaf. It's a very good for hepatitis B. Ganyen yaɗiya yana maganin ciwon hanta 100%. Tafasa shi ake yi, idan hannu ne danƙin hannu a tafasa shi, in kuma danƙin hannu a tafasa, in kuma kin niƙa shi ya zama gari, ƙaramin cokali sau uku safe da yamma.
Amma mai ciwon hanta ba zai ci nama ba, ba zai ci kifi ba, ba zai ci wake ba, ba zai ci hanta ba, ba zai ci koda ba, ba zai sha madara ba. Duk wani protein sai ya gama shan magani. Wata 3 zuwa wata 6.
Mai tambaya ta gaba tana tambaya akan cewa tana cewa shekaru da yawa da aure ba a haihu ba, me za a yi? Ma'ana ba a samu haihuwa ba.
Ai yanzu ba za mu gane ba sai an je asibiti, nan ne za a gane daga mijin ne ko daga ita. In daga ita ne blockage ne, in daga mijin ne kuma local ne, wannan kuma zama ne za a yi a ba su shawara. Ko asibiti suna ana dacewa, malaman musulunci ma ana dacewa. Akwai wani malami da ya fassara mana aya, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilu samaa alaikum, ya ce wannan aya ya fahimci Allah madaukakin sarki in zai ɗauke fari, to in aka rasa aihuwa ma aka dage da istighfari wallahi za a aihu. Yace akwai wanda ya aihu sanadin istighfari. Allah ya samu dace.
Amin, amin. Sai tambaya ta kusan ƙarshe yana magana akan
Mahaifiyar designer
Mahaifiyar To mani za a faɗa kuma wa designer?
designer.
Tana tambaya akan a ba su maganin naƙuda.
Fatawan Malam Abubakar Muhammad Gumi cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ka annahum yawma yarawna halam yalbasu illa ashiyatan aw buhaha, ka annahum yawma yarawna ma yu'adum lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh. Sai kuma wasu magabata suka ce ana iya karanta Allahu Allahu Rabbi, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbus samawati al-azim, rabbul samawati al-karim, ko la ilaha illa rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma rahmataka arju fala takhilni ila nafsi tarfata aynin. Allahumma rahmataka, Allah ina kwaɗayi rahamarka, fala takhilni ila nafsi tarfata aynin, halin da nake ci kar ka bar ni da kaina daidai da kiftawar ido. Wa aslih li sha'ani kulla, Allah ka magance mun wannan matsalan, duk abin da biyo baya ma Allah ka magance mun. La ilaha illa anta, sai Allahu Allahu rabbi la ushrika bi shay'a. Wannan malamai da yawa sun ba da fatawa a karanta ko a rubuta a sha, Allah yana sauke naƙuda, amma a karanta a Zamzam yana da kyau sosai. Allah ya sa mu dace. Kuma da yawan shan ganyen mangoro.
To, malam, akwai wata da ta aiko takarda ta sai a baka kai tsaye.
Ba da na gane.
Masha Allah. To, shikenan.
Wannan matan wanmu ne.
Alhamdulillah, masha Gaskiya ne, ina ga tana da ji.
Ta ji labari na zo.
To, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana farkon wannan zama.
Malam, a sanar cikin wanda za su gani a sa Hajiya Rabi mata Alhaji Yunusa.
Wadda za su
Za su gan shi.
Eh, Hajiya Rabi mata Alhaji Yunusa, ai a faɗa.
Wai wannan designer na SKY.
To, ɓata lokaci ko insha Allah.
Oh, yana ina?
Mahaifiyarsa ce ta zo tana so za ta ganka.
A to ya kamata. Tana ina yanzu?
Eh, shi ne, bari in tambayi wanda ya turo ɗin.
Zuwa ka ce tana ina yanzu. Na?
Insha Allah lokaci yayi da insha Allah za mu karkare saboda yanayi na lokaci, kuma akwai masu azumi na Tasu'a a cikin mu, a Ashura afwan. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Muna wa malam godiya, dakta da Malam Hamza, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Allah Ubangiji ya sa a mizani.
Akwai wani program da Malam Hamza ya buɗe shi. A cikin matan nan kowa ta ba wa malam namban wayan mijinta da passport guda biyu. Guda nawa ne za ku bayar? Mutum nawa kuke so da a ba? Ana neman namban wayan miji da passport. Mutum nawa?
Passport ɗinsa?
Eh, mutum nawa? Duka?
Za a karɓa sai a bayar saboda suna da yawa.
Eh. Duka?
A ba 'yan agaji turu
Za a ba magana za su zo sai a gaya musu lokaci.
Barista ne? Salamu alaikum.
A taƙaice da na ga duka kuna so ko? Barista, kai za ka rubuta, a kai za ka rubuta takardar kotu.
Gaskiya ne.
Kowa za ta ba da namban wayan mijinta. Muna da 'yan gudun hijira wanda kowa za ta zaɓi mijinta, ga wanda ya mata sai a ba da namban waya. Za ku bayar ko? Ha? A'a, ai kai za ka rubuta. Ko ba za ku bayar ba?
Allah ya saka da alheri.
Ba su ba.
Insha Allah za mu miƙa wa Sheikh Malam Usman Al-Amin, wanda shi ne jagora kuma kuma a wannan masallaci, domin ya gabatar da jawabin godiya. Malam ya
Ba sai na zauna ba, ai a tsaye. To. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, da ya ba mu rai da lafiya muka halarce ta kuma ka karɓi bakuncin babban malami. Sannan muna godiya da Allah ya kawo malam lafiya kuma aka yi taro lafiya, kuma da izinin Allah za a gama lafiya. Muna godiya ga kwamiti na wannan masallaci na da'awa da suka karɓi bakuncin malam a wannan majalisi mai albarka, tare da haɗin gwiwar makarantar Shabab, haka take? Shababul Qur'an, Malam Suleiman kenan shi yake jagorantar ta. Duka muna miƙa godiya ga 'yan uwa maza da mata da suka halarci wannan taro kuma suka ba mu haɗin kai wurin nutsuwa da sauraro mai kyau da kuma tambayoyi waɗanda suke da alaƙa da maudu'in da aka tattauna. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Muna addu'a, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Yadda Allah ya kawo malam lafiya, Allah maɗaukin sarki ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya sa wannan ƙoƙari da ake, Allah kar ka gajiyar da shi, Allah ka ƙarfafi gwiwarsa. Yan uwa da suke tare da shi, shi malam akwai sanayya tare, wanda ya rako shi, muna fatan shi ma Allah ya saka masa alkhairi da ya nuna masa hanya ya kawo mana shi wannan majalisi mai albarka. Asali zuwan malam Kano ya zo ne don ya yi daura ta kwana 3 a wani majalisi. To kuma ikon Allah da yake addu'ar mu tana da ɗan ƙarfi ƙarfi, to Allah sai Allah ya amsa mana, mu ma sai ya koro mana shi nan, ya zo muka ɗan fa'idanta a iya waɗannan lokuta. To alhamdulillah, kuma za mu ci gaba da addu'a, in Allah ya da za mu sake gayyato shi, gayyata tamu ta musamman. Mu ma in Allah ya yarda ba zai ƙasa da kwana 2 ba. Eh, mu ma daura za a yi mana ta kwana 2 ko ta 3 insha Allah. A yi mana yau, a yi gobe, a yi jibi. In ma malam zai yi sati guda muna buƙata in Allah ya yarda. To amma dole sai mun yi shiri tsakanin mazan da mata. In an yadda za mu zauna a tattauna a ga ya kamata a tsara yadda za mu ɗau nauyin komai da komai da komai za a yi shi successfully, inda malam zai kwanta da duk abin da ya kamata insha Allah za mu yi. Da fatan Allah madaukin sarki ya mana albarka, Allah wa zuriya albarka, abin da aka tattauna Allah ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. An Sulaiman, bismillah. Eh, bismillah. Ala Musa, za ku gudu?
A zan jira ƙarasa.
To, khairan. Insha Allah, tare da zuwa. Masha Allah. Ana magana mai mata ɗaya, malam wai barista ce wai zai nuna ka.
Da aka ce ne?
Akwai wani magana da malami ya aina.
Malam ya ce ba da passport da
Eh, a'a ba shi ba, za a gwada wani magani. Shine barista ya ce wai kai zai nuna.
Ba shi da matsala. Ai, a ba na.
Amin. Assalamu alaikum. Ya ƙoƙari ya himma. Masha Allah.
Na abin nan da yaron nan kuma za a tambaya mana malam akan abin da ko za mu iya yi musu.
Na.
Wannan ɓangaren cikin da take da shi.
Eh, to ita ce wannan ta tambaye ni na bata addu'o'in nan ko? Eh, to akwai mata da aka rubuta guda 10, akwai maza da aka rubuta guda 10 da za su iya ganin malam. To amma ka ɗan jira ka gani, idan duk sun tafi to shi ne sai a baka dama kai sai ka tambaya ko ita tana nan? Shi kenan to, amma kar ka tafi. Yawwa, ka ɗan jira to. Amin. Insha Allah.
Waɗanda suka kawo waya caji ba wai duk za su ba a
Ba wanda zai zo ya ɗauka. Yau, mi za ku ya rufe.